Mijin Ƙawata. Ba zan iya rayuwa ba matuƙar ba mijin ƙawata na aura ba, domin shi ne wanda ya fi cancanta ya zama uban ‘ya'yana. Ina fatan za ku yi min kyakkyawar fahimta, kuma ba za ku zarge ni da cin amana ba. To masu saurare, kaɗan kenan daga cikin wannan littafi mai suna Mijin Ƙawata, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Tashar Rimi Online TV da ke YouTube ita ce take ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Muhammad Ai Muhammad a soke lefe da zan karanto muku shi sannu a hankali. Ina matuƙar ƙaunar mijin ƙawata tun lokacin da yake zuwa zance, musamman ma a ranar da aka ɗaura musu aure. Na je na ga ɗakin da ƙawata ta tare a matsayin amarya, hankalina ya dugunzuma. Na ji cewa babu wanda nake muradi a ce ya zama mijina kuma uban ‘ya'yana face mijinta. Idanuwana suka kalli wannan ɗaki sai suka raya min cewa kwata-kwata bai cancanta da ƙawata ba, da ni ya cancanta. Kuma ni kan kaina ban san dalilin da ya sanya hakan ba. A wajen bikinsu, kallon da na mishi na ji kawai kai tsaye na tsunduma kogin tunani. Sassan jikina sun miƙa kai gare shi. Kawai ji nake tamkar ni ce amaryar. Kasancewata a matsayin amara ya sake sa na fahimci wane ne mijin ƙawata, kuma na tabbatar da ta dace wanda ni ya fi cancanta na kasance a matsayin matarsa ba ita ba. To masu saurare, kaɗan kenan a matsayin mafarin magana cikin wannan littafi mai suna Mijin Ƙawata. Ku ci gaba da bin mu ta wannan tasha Rimi Online TV domin jin yadda wannan turka-turka ta faru da kuma yadda za ta kasance. Don neman ƙarin bayani, 07034535578. Ku shiga YouTube channel, ku rubuta Rimi Online TV domin samun daɗaɗɗen littattafanmu. Mun gode.